To alhamdulillah, kamar yadda na fara ɗan wato labartawa kaɗan, shine cewar za mu duba na tsanaki dangane da yadda rayuwar matasanmu take neman ta sakwarkwace, ta lalace, ta kuma zama wato abin da za mu ce da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin matasa yanzu su suke juya akala kusan mu ce ma duniya. Idan muka dubi ƙasashenmu, wasu daga cikin ƙasashenmu na Afirka, za mu ga irin gagarumar gudunmawar da matasan shugabannin ƙasashen suke bayarwa wajen raya jihohi nasu, wato ƙasashen nasu da kuma ci gabansu. To don haka za mu duba mu gani meye mahangar matasanmu a wannan karni da muke ciki a wannan ƙasa tamu mai tarin albarka, musamman ma ganin yadda kullum manya dattawa masu gudanar da ayyukan alkhairi wanda suka riko wato da amana da kishin ƙasa kullum zuba suke, suna faɗuwa, suna kaucewa, matasan su suke tasowa. Idan ba a samu matasan da za su ja ragama na gari, wato waɗanda za mu ce da su za su yi koyi da sauran mazan jiya ba, to ai kun ga mun shiga cikin wani hali na ha'ula'i. Bari mu fara da tambaya ta farko ga Malam Muhammad Awal Suleiman, wanda kusan kullum shi burin shi shine ya ga cewa rayuwar matasa ta inganta. Kuma rayuwar matasan nan in ta inganta, yaya za su inganta wannan wato nahiya tamu, musamman matasanmu na arewa? Tunda a nan an ce tsuntsu, kowane tsuntsu kuka irin na gidansu yake yi ko nan ne shine abin da ya fi ci mana tuwo a ƙwarya, saboda mu ne ake ganin muna neman mu koma ci ma zaune. Idan harkar banga ce, idan harkar lalacewa ce, idan harkar menene, komai duk sai a ɗora matasa, matasa, matasa. To don haka ne za mu duba na tsanaki. Malam Muhammad Awal, wai shin a lalibe lalibanka da kai, tunda na san ka a kwarewa wajen harkar bincike da bibiyar kafafen sada zumunta da kafafen yada labarai na duniya da na gida, wani hali matasa suke ciki na arewacin ƙasar nan a halin yanzu?
To alhamdulillahi, Hajiya, zan yi matashiya wa babanmu jagora na wannan ƙasa a ɓangaren abin da ya shafi harkar tsaro, Muhammad Babandede OFR. Ga kuma dama Alai Sharifai, mun jima a wannan majalisi ana bugawa. To kamar yadda kika bayyana halin da matasanmu ke ciki, zan iya faɗa miki hali ne wanda idan da a ce za a mai da hankali kan shi kaɗai, to ya ishi Najeriya tashin hankali. Bari an baki wani misali. Wani bincike da na yi a munan kafar yada labarai ta Muhasa TV da rediyo, kaso 50 na waɗanda suke bibiyan mu, suke hulɗa da mu a kafafen sada zumunta, 'yan tsakanin shekara 24 zuwa shekara 35 ne. So da haka in kana da mutum 10 da ke mu'amala da mu, mutum biyar suna tsakanin shekara 50 a shekara 25 zuwa shekara 35. Yayin da waɗanda suke tsakanin shekara 18 zuwa 25 su kuma suke kaso 25. Daga 45 sama kuma su ne 'yan su ma 25. To in kika kalli duniyar duniya kuma, kaso 77 matasa ce. Najeriya kuma waɗanda suke 'yan bani babu su ne kaso 46. 'Yan bani babu su ne kaso 46. To in kika dubi su waye suka fi yawa tsakanin 'yan bani babu da matasa waɗanda ya kamata a ce sun fara iya ɗaukan nauyin kansu kuma ƙila su iya fara tallafawa gida, to su ne a tsakiya.
Su kasance masu dogaro da kawuna.
Yawwa. To amma abin da yake faruwa, akwai ɓangarori biyar da matasan suka mai da hankali, wanda kuma duka za ki samu idan kai tunanin cewa sun san ina aka dosa, to kai ma ka san ba gaskiya ka faɗa ba.
Gaskiya.
Na farko, sa'anni sa'anni na mun fara ganin cewa sai mu riƙa bada misali da lokacin da Allah ya gafarta masa Janar Muhammadu Buhari, Sojar Yakubu Gowon da sauran suka yi mulki, mu ce suna irin shekarunmu ne. To amma focus ɗinsu, ma'ana natsuwarsu da mai da hankalinsu, yana da bambanci da irin namu a siyasance kenan. Da haka yanzu matasa ba su mai da hankali akan siyasa ta natsuwa da mai da hankali ba. Na biyu, gasa. Yanzu matasa an mai da hankali kan gasa. Yanzu in kika dubi shi former CGI, wato tsohon shugaban hukumar shige da fice Kika dubi Alai Sharifai, sai in ce sai na sa irin rigar su.
Ta ƙasa.
Ban yi irin gwagwarmayar su ba, ban je inda suka je ba, amma ni burina in sa irin rigar su a shekaruna. Kina ganin zai yiwu?
Akwai sauran gyara.
To kin ga gasa da waɗanda suke Sun riga sun mana nisa.
Sun ma fintinkau.
Na uku, akwai kwaikwayo. Musamman tun da kin yi magana arewacin Najeriya. Arewacin Najeriya, idan ka ga ɗan shekara 25 yanzu, in kai wasa ba za ka bambance shi da ɗan Legas ɗan shekara 25 a shiga. Duk da cewa na san idan ya zo magana shi zai yi magana akan bambancin fahimtar matasan arewa da 'yan kudu. Ba abin ɓoye-ɓoye ba ne. Dole ne da Hausa muke magana kuma muna faɗan gaskiya ne don a gyara. Wallahi hajiya, an kaɗe ba matasan arewa ka kai su kudu yanzu, ba lallai su kwaci kansu ba a abin da ya shafi ƙwarewa akan aiki. Saboda yanzu wasa
Ai ba ma aiki ba, kowace irin mu'amala ta rayuwa.
Wasa ya shiga zukatansu. Na huɗu, yawace yawace da neman yin kuɗi da wuri. Yanzu Da neman suna.
Neman suna.
Neman yin kuɗi da wuri, na biyar ɗin shine neman suna. Na hudun da nake faɗa miki, neman yin kuɗi da wuri. A na ukun da nake kan magana na cewa kowa so yake sai ya kai matsayin da ba nashi ba, shi yasa aka fito da ƙungiyar kare mutunci. Ban ce ka a kare mutunci ba, ban ce kan mutum ya shiga mai kyau, ban ce kar hau mota mai kyau ba. Amma idan ka dubi ɗan shekara 30, a shekara nawa ka gama makaranta? Lokacin da kake makaranta kana wata sana'a? Da ka gama wani irin aiki ka fara? So da haka yanzu sai ka ce so kake ka hau GLK, so kake ka hau Prado, so kake sai ka je umra, ka je aikin hajji, so kake ka sa hula, abubuwa irin wannan, sai ka riƙe waya ta dubu kaza. To daga nan kin ga aka zo sai neman yin kuɗi ko ta halin ƙaƙa. Shi yasa yanzu 'yan Yahoo suka yi yawa a arewa, 'yan damfara suka yi yawa, 'yan tafiya Libya da ƙafa suka yi yawa, he mun tafi Europe ko ta halin ƙaƙa da yawa. Wanda gashi Allah ya taimaka dai mun shirye-shiryen mu hasa ana ta fito da abubuwa. Akwai shirin da Fatima Muhammad Adam take gabatarwa, Tafiya Mabuɗin Ilimi. Irin waɗanda suke irin tafiyan nan suna shigowa su faɗi irin masifar da ke tafiya ke cikin tafiya Turai a ƙafa. In na ce a ƙafa, ina nufin a haɗa da mota da wane ne duka dai. Na biyar, neman suna. Wannan neman sunan kuma a kafafen sada zumunta. Idan yanzu sai ka duba hajiya, a arewa wane ne zaki iya nunawa wanda in yi magana gamna masu ya saurara, wanda bai riga ya gurɓata kanshi ba? A kudu zaki iya lissafa mutum 10. Har daga arewa yanzu waɗansu matasan sun fara neman taimakon matasa 'yan uwansu na kudu waɗanda suke amfani da kafafen sada zumunta, saboda su can suna tsayawa ne su yi abin tsakaninsu da Allah ka'in da na'in. In gwagwarmayar za a tsaya a yi gwagwarmayar. To amma mu yanzu an mai da hankali akan wani ma rawa zai yi a riƙa bin shi ana mai liking, wani ɗiban ƙasa zai iya watsa a kansa, kamar da kwanaki muka yi ta magana a kan shi.
Wani ya shiga ya wanka da kwata.
Yawwa, kamar ta bakin Professor Abdallah ya ce akwai 'yan trending, akwai 'yan trending. To 'yan kudu suke trending, 'yan arewa kuma trending suke yi, saboda a ƙarshe zai gama samun masu bibiya miliyan kazan amma bai samu ko sisi ba. Raja, a dunkule waɗannan abubuwa biyar su ne matsalolin da a yanzu suka sako matasan arewa a gaba. Amma suna dunkulewa daga cikin waɗanda kuma suka fara ne sai su ce ai kamar babu jagoranci ne ga matasan, kamar dattawan sun ƙyale matasan. To yau ga dattawan muna tare da su, kuma ni ina wakiltar wannan constituency ne, mazaɓan matasa nake wakilta.
To alhamdulillah ala kulli halin, Malam Awal, gaskiya halin da matasan mu suke ciki za a ce ya zama halin ha'ula'i, ya zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai dai Ubangiji Allah ya kawo mana mafita. Amma an ce hannunka baya riɓewa ka cire ka yanke shi ka jefar, dole sai ka yi abubuwan da za ka yi ka ga cewar ya zauna a hannunka da randam. Tun daga wato iyayen namu waɗanda suka ga shekaran jiya, suka ga jiya, kuma yau suna ciki, kuma suka yi mu'amala da gogayya ta fannin aikinsu, musamman ma aikin da ya shafi harkar tsaro, shine inda ma ake ce za a ce kusan babban ƙalubalen da wato matasan arewacin ƙasar nan ya kamata su mai da hankali a kai, ga cewa sun zo sun yi. To lokacin alfarma ne, nakan ce lokacin da nake aiki a active service da ake cewa, duk wanda ya zo guri na irin a kawo maka yara 'yan koyan aiki ɗin nan, 'yan wane ne, matasa wanda su ba aikin ne a gaban su ba sai dai suna. Na ce to in kun ga wane an ce yau ga wane, to ba banza ba, ba a samun suna a kwance.
Ana bacci ko kuma ta alfarma. Na ce to ni bana alfarma a tsarin aiki. Na zauna da shugabanni lafiya kuma ba su nuna min alfarma ba, sun nuna min aiki, the hard way, the only way, wanda shine hanyar da zaka koya ka zama mai dogaro da kanka. To matasan mu yau gaskiya al'amura za mu ce sun sakwarkwace, sun lalace. Amma tun daga wato namijin duniya za mu tambaye shi, za mu so mu ji yaya yake ganin wato mahangar matasanmu a wannan karnuka haka, a wannan karni da muke ci gaba, in ya kwatanta su da yadda kamar yadda suka yi nasu zamanin suka taso da kuma yadda suka yi cuɗanya da mu'amala da matasa da suke yin aiki. Saboda yanzu kowa dai in ya samu ɗansa shi yana da ɗan babban mukami, sai a nema wa ɗa lucrative, wato aiki mai maiko maiko. Ba za a bari a faro inda za ka sha wahala, ka yi gumi, ka yarce, ka zubar, inda za ka yi valuing ɗin ka ga daraja abin da ka samu ba. Malam Muhammad Baban Daidai, ko da yake na ci da ce Alhaji, sai na tuno, sai na waske, na ce na waske, na koma na ce malam ɗin. To a matsayinka na wato wanda kake da horo da kuma a well disciplined mind, Malam Sharifa ya mun fassara, kar anti ta ji ni shugabar gidan, mun ce da Hausa muke magana, to amma lokacin sai ku ga Hausa kuma ta ɗan kubuce, ka rasa yadda zaka fassara kalmar ta yi daidai da abin da kake so ka faɗa. Amma in aka yi haka ɗin za a daidai. Yaya kake ganin mahangar matasanmu a yanzu? Amma in ka ɗan yi mana ɗan tambihi karatun baya kaɗan dangane da yadda kuka taso kuka gani, musamman ma a rayuwa ta aiki.
To, alhamdulillah, jama'a masu sauraron mu da masu jin mu. Ina fata dai su matasan ma suna jin mu.
Insha Allah.
Saboda dan ku aka yi. Yanzu idan aka duba Muhasa, ai gidan matasa ne.
Sosai.
Yawanci in za a kasa Muhasa, 7 bisa 10 yara ne matasa. Amma fa ya kamata mu ma idan muna ganin laifin matasa mu duba zamani ya canja. Misali, lokacin da muke yara, ai waya ma babu.
Babu ita.
Da in kana dan uwanka ma ba inda za ka yi magana da shi. Lokacin da muke yara babu internet. Lokacin da muke yara babu talabijin. Ina tuna a Malam Madori muka girma, ba ma wutar. Akan zo a yi mana majigi. Sau ɗaya, sau biyu, in mun ga mota mai majigi mu ta murna muna gani. To ina so mutane su fahimta da manya kamar mu su fahimta cewa zamani fa ya canja. In kuma zamani ya canja, dole abubuwa su canja. Da talabijin da muka fara girma ma muka yi wayo, sai an zo gidan wani a ga talabijin. Waya kuwa sai ka cewa makota za a bugo maka waya. To yanzu abubuwa sun canja, kimiyya ta zo. Duk abin da kake tsammanin babu shi a da, yau an same shi a sauƙi, kuma matashi yana da shi. To ya kamata kuma mu duba halinsa a cikin wani matsayi. Ba za ka ce kana tsammanin matashi ya yi hali a yanzu irin yadda ya kamata mu muka yi a rayuwa ba, ba za ta yi ba.
Gaskiya.
Saboda haka mu duba matsayin wannan. Na biyu kuma akwai yawa. Wallahi koyaushe na je sallar Juma'a ko ranar Idi, in an yi sallama, na kan duba irin mutanen da suka yi sallah. Wallahi abin ya bani tsoro, sai in ga ashe ni tsoho ne a ciki. Saboda yara za ka ringa gani kankana. Ba wai lissafi na boko ba, lissafi na gani na zahiri. Za ka ga yawanci yara ne, saboda akwai yawa. Da kuwa ku duba fa, da wuya ka ga gida a maƙotanku an samu yara gida bakwai, yara bakwai. Amma sai a samu yanzu gida 30. An ci, an ƙoshi, duk da ana ce ana jin yunwa. Ai abinci yanzu ya fi yawa. An ci, an ƙoshi, an haifu da yawa. Kuma malam Bahaushe ragwanci ya zo, kawai abin da yake so ya ta aihuwa ba tare da ya yi kima ba. To wannan ya kawo mana babban ƙalubale a musamman a arewa. Yara sun yi yawa. Ko da yake mutane da yawa za su ce ai yawa ba cuta ba ce. Amma fa idan ba za ka iya gyarawa ba, barnar za ta yawa a ciki. Yanzu misali mu yaranmu na arewa, fi sabilillahi akwai ragwantaka, ba za mu ce laifin su kaɗai, mun hada laifin mu.
Iyaye.
Saboda akwai banda iyaye da kuma al'adarmu.
Al'ada.
Al'adarmu. Yanzu al'adarmu mutum ko ubanka ma sai ka ji na ce Allah ya baku mu samu. Wato shi ma baya nema ma, al'adar sai Allah ya baku mu samu. Ko kuma ka ga mutum shi rayuwarsa kawai abin da yake so maula. Wanda a kudu ba a yin irin wannan abubuwa da yawa. Amma a nan za ka tar da mutum da babbar rigarsa katuwa da komai, ba abin da sana'a da yake sai maula. To ɗansa ya ga ana maula, ya ba za a yi haka ba. Ko ka tara yara ka ringa ba su naira ɗaya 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 kullum da safe. Ai ka kashe musu zuciya. In ji masu ilimi a duniya suka ce wawan mai kuɗi shine mai bada kuɗi taro taro. Ka koya musu sana'a, ka nuna musu hanyar da za su. Saboda haka kuma ba mu da culture, al'ada ta yin koya mutane sana'a. Ai ya kamata ko da za mu zagi 'yan uwanmu Ibo, Suna da al'ada mai kyau. Idan Ibo yana kafinta, zai ɗau yaro ya zauna da shi ya koyi kafinta har ya girma shi ya sallame shi. Amma an ka bi Bahaushe kana kafinta, sai dai kai ta yin ka ringa ta bin sa har ka mutu. Eh, haka ne, ba zai kafa kai ce gashi yau na kafa ka ba. Saboda haka idan an duba wani hannun, a duba wani hannun. Zamani ya canja, ya kamata mu ma mu canja. Jama'a, musamman manya, shi yaro fa ba zai gyara ba sai da babba. Ɓaci ya zo babba yanzu. Misali kamar tsaro, wallahi idan aka kama yara wanda suka yi fashi da makami, ko yara 'yan Boko Haram, ko yara 'yan sace 'yan mutane, shi ne kidnapping ko, yawanci yawanci in an samu mutum 10, tara yara ne. Akwai damuwa.
Babba.
Akwai damuwa, saboda wannan fa su ne za su girma su zama wai dattijai, su yi gemu, su zauna su ja carbi a unguwa a yi su. To ga sanan sun lalace tun suna yaro, ya za a yi? Saboda haka ni a guna babban abu ne da ya kalubalanci jama'a, musamman Hausawan Arewa, musamman Musulmai da suke Arewa. Gaskiya ya kamata mu taimako, musamman kamar bara. Kullum ina faɗa, ina cewa ai addinin Musulunci addini mai kyau, amma ba mu kaɗai ba ne musulmi a duniya. Na yi yawo a duniya, na je Malaysia, na je Bangladesh, na je Saudi Arabia, na je ƙasashe da yawa ta musulmi, ban ga ana bara ba. Kai kuma malam da kake zaune a nan garin, ka je hajji, ba ga 'ya'yan Laraba suna bara ba. Amma yanzu an hana bara, sai ya ce a an zagi Musulunci. Ai ba a ce kar ai karatun addinin Musulunci ba. Kuma baran nan ba inda za to baran nan fa ita ce tushe fa ta lalacewar yaran mu, saboda yaro yana ɗan ƙanƙani. Wallahi na ga yaro ko jiya, na hira da yaro, shekararsa bai 3 ba, shekara 3 yaro ko 4, ina yana gaban uwarsa.
Sosai.
Ka bar shi akan titi, ba shi da abincin da zai ci, ba wanda zai kula da shi, zuciyarsa tana fushi.
Yana
In ya ganka da riga mai kyau yana fushi, wallahi zai iya zama amroba. Kuma ina son gaya muku, a yanzu da muke tsakiyar nan, almajiri in ya girma, in ya zama kolo, ba shi da aiki. Ya kamata mu gane tsaya almajiri da kolo. Daga ya zama kolo, ya fara zama shekara 10 ba shi da sana'a, kuma ba zai dai bara ba, ba zai je gun malam ba. Saboda haka su ne ake amfani da su a robbery, su ake amfani da su a cuta, duk abin da ba a yi. Saboda haka gaskiya gaskiya ya kamata ƙasashen Arewa, kuma aka Kano ta yi doka ba za ta yi amfani ba, in Kaduna ta yi doka ba za ta yi amfani ba. Ina kira ga gwamnonin Arewa sa doka ga kare hakkin yara. Duk wanda ya haifi ɗa, ya tabbata ya sa shi a makaranta. Babu laifi a makarantar allo, makarantar allo ai makaranta ce. Babu laifi gwamna mai girma, gwamnan Borno ko gwamnan Kano ya ce a na yarda a yi makarantar allo, amma ai makarantar boko in za ka yi boarding akwai doka, za ka samu gun magani, za ka samu gun kwanciya, za ka tabbata za ka bashi abinci, ko ba ka ba? Kuma su ma a ba su dan support da ake, kuma akwai private, akwai government ayi. Amma wallahi idan ba mu dubi wannan ba, kar mu tsammani wani canji a gun yaranmu a zamani. Tafiya tana yin nisa. Kai wanda suka yi boko ma akwai damuwa yanzu. Ina son gaya muku yanzu wannan yaran da suka yi secondary ma suka yi secondary, in ba ka da sana'a ai magana banza ce.
Ai, sun ma fi kowa damuwa.
In ka yi university ma baka da sana'a, magana banza ce.
Sosai.
Tu mutanen kudu yanzu suna yin sana'a. Za ka ga mutum ya yi digiri amma yana kiwon kifi, ya yi digiri yana noma a gidansu da buhun siminti. Za ka ga mutum ya yi boko ya gama, amma ya shirya inda zai yi harkar taxi mai shirye-shirye wanda za a yi masa magana kamar Uber. Za ka ga mutum ya yi boko ya buɗe restaurant mai kyau, ko wata mace. Yaran mu suna ƙoƙari, amma gaskiya dole ne gwamnonin su yi doka a hana azabtar da yara. Duk wanda ya haifi ɗa, in ba zai kula da shi ba, a hukunta shi. Kai gaskiya ne, ba ma ɗa ba, kai akuya ma, ka bar akuya ka tana yawon banza a titi. Mun taɓa taro muna NAPTIP, na kira mata, malamai, kuma na tambayi mata, in ce da Allah mata, idan kuna da gwal, na taɓa yin darakta a NAPTIP, in kana da gwal a ina ke ɓoyewa, kuke ɓoyewa? Kace a ƙarƙashin gado. In ce da Allah, da gwal da yaro wanne fi daraja? Tunda ka yadda ɗanka a waje. Wallahi akwai wanda ya haifi, dalilin da yasa ya aika yaransa bara saboda ya yi amarya, ba shi da ɗaki, sai tura ɗansa ya bara. Za ka yadda gwal ɗinka a kasuwa a waje? Saboda haka gyara fa ba gun yara ba ne kaɗai, gyara yana kan mu manya. Kuma kowane mutum ya gwada ya ɗau almajiri guda ɗaya.
Ya gani.
Ai, ba na so na ce abin da na san mutane da suke yi. Ka ɗau almajiri a gidanka, ka riƙe shi kamar ɗanka, ka sa shi a makaranta, ka sama masa aiki. Ai ba wani taimako da ya wuce ka taimaka a gidanka. Maimakon yanzu yana maka shara yana tafiya baya zuwa makaranta, ko yana maka wanki, ina miki wanke wanke, a ta yi wanke wanke ka sa ta a makaranta, Ka ga gyara da zai samu al'umma.
Haka ne. To alhamdulillah, ala kulli halin mun gode. Shi sa nace dama namijin duniya an yi gwagwarmaya, an kuma dubo rayuwa inda take. Gaskiya lamari a mutanenmu, musamman ma iyaye na wannan ɓangare namu, za mu iya cewa sakacin iyaye shi ya janyo taɓarɓarewar tarbiyya ko gurɓacewar tarbiyya ta yaranmu matasa. To alhamdulillah, shi sa muke ta fama, muke ta kuka da cewar 'yan siyasunmu sun je su can ba abin da suke sai ɗumama kujeri, saboda ba su samu kyakkyawan orientation daga farko sun taso na cewar eh lalle su tsaya su zage dantse su san ciwon abun ba. Sun samu wannan mukamai ne kamar kusan alfarma, mafi yawanci akasari ya kasance sun ɗori akan wannan, shi yasa ba sa ba da kulawa ta musamman. To amma daga ɓangaren gwamnati kuma, ba wai zan ɗan taimaka kare kamar gwamnatin mu ta nan ta jihar Kano, yanzu a makarantu ta sanadiyar ƙungiyar tsofaffin ɗalibai da ake samu, nakan ba da misali da makaranta ta GGC Dala, wallahi har katafariyar cibiya muka yi gidauniya. Allah ya ji kan babanmu ya jaddada rahama a gare shi, marigayi Alhaji Aminu Ɗantata, ya tara masu kuɗin Kano suka tara mana kuɗi. Program muka yi a gidan rediyo, ya ji cewar muna neman ɗauki, muna neman tallafi, ya kirawo shugabar ya ce a zo. Aka zo aka zauna, meye matsalolinku, aka zayyana masa. To alhamdulillahi, yanzu zancen da nake an gina katuwar katafariyar a cibiyar koyon sana'o'i, wanda kuma ɗalibai ake ɗauka tun da ka shiga aji ɗaya za a saka ta koya maka sana'a har ka fita ka riƙe. Ka fita in ka yi in dama ta ki aka ce sai a koma hagu, in ka samu ka ci gaba da karatu fa lillahi alhamdu, in aure ka yi ga gurin sana'o'i nan da zaka koya zaka je ka yi a cikin gidajenka. To alhamdulillah, gwamnati ta fara saka wannan yanzu harkar koyon sana'o'i a cikin curriculum na karatu, manhajar koyon karatu da darussa na makarantu. Muna kuma fatan wato mata 'yan siyasan mu da suke amfani da matasa za su buɗe irin waɗannan ƙananan cibiyoyi na koyawa matasa sana'o'i domin su zama na al'umma ta gari, musamman ma tun daga kakar zaɓe tana ƙoƙarin shigowa. Idan ta shigo, muna fatan a ce wannan abubuwa da aka saba yi na harkar dabanci da abubuwan da ba su dace ba, ba za mu riƙa ganin matasa a ciki ba. Suna can suna koyan sana'a, sai dai su zo su ce za mu mara wa wanda zai ɗauki nauyin mu baya. Malam Sharifai, ina me ake cewa, ina mai gabatarwa kuma ina sharhi ne ma, saboda abin da sai ka ji kaman an maka allura an maka kaimi a ciki. Malam Sharifai, ka je abin da wato Malam Muhammad Babandede ya faɗa dangane da yadda rayuwar matasa take, inda ya ce ba za a bar jaki ba a koma ana dukan teki, ba za a bar iyaye ba a riƙa ɗora wa yara wato laifi cewa su ne, bayan kuma gurɓacewar tarbiyyar nan daga na gaba aka ce kan hango zurfin ruwa daga iyaye ne. Me za ka ce dangane da wannan? Na ga tun ɗazu kana ɗan so ka ce wani abu lokacin da yake magana.
Yanzu ma lokacin gaskiya ɗan ƙanƙani ne kafin a ce za a tafi hutun
Ba komai, in mun dawo sai mu baka lokaci ka
ƙarasa. Ai daman dutse ɗaya baya amo, ƙarfe ɗaya ake cewa ko baya amo. Yauwa. To duk lokacin da irin waɗannan abubuwa suka faru, to kowane ɓangare sai a kalle shi yadda yake. Kamar yadda ake ta faɗa, lokaci ya canza, definitely lokaci ya canja. A cikin ƙarni na 21 muke. Mun fito daga ƙarni na 20 wanda shine ƙarninmu. Mu yanzu rakiya muke yi.
Insha Allah, rakiya kuma za ta yi tsawo.
To To ya kamata a ce muna la'akari da irin waɗannan canje-canje da suke tafe.
insha Allah.
Bari mu baki labari rashin canjin namu yadda yake da kuma irin matsalolin da suke tattare da mu na sakamakon rashin hangen gaba da kuma la'akari da abin da yake faruwa a baya. Zuwa wato shekara ta 2050 ana sa rai ƙasashe uku a duniya da suke su ne suka fi kowa yawa, da India da China da Nigeria. Kin gani? To sai ake ganin cewa tattalin arzikin duniya a lokacin zai kasance ya tafi kashi 50 cikin 100 nasa zai koma wajen ƙasashe biyu ne, da China da America. Wannan hasashe ake, ba lalle ne ya zama haka ba, amma kusan haka ne. In ma za a ƙara wani akai, to sai dai ka ƙara India, ita ce ta uku. To mu nan zancen tattalin arzikin ba shi ake ba, saboda ai yanzu mu wucewa muke yi, yaran nan suna tasowa ba isasshen sana'a, babu ilimi, kuma gashi tarbiyyar ma babu. Wannan shine matsalar da za mu fuskanta Idan muka kalli shekaru 50 nan gaba, a 25, muka kalli shekaru 25, to daga ina lamari ya karye? Ni na ganin tun farko a tsarin ilimin da muke tafiya da shi, daga nan al'amarin ya rushe. Kin ga zancen da ake yi, ka zo ka yi karatu ka karɓi certificate ba shi ne ƙwarewa ba. Saboda in kin kalla karatun da ake fa, majority karatun aku ne. Ina ta faɗa ko malaman jami'a ina ga musu, karatun aku ake. Yaro zai fito daga makaranta bai iya abin da aka koyar da shi ba, amma ya haddace theory ɗin. Amma in ka zo practically ga aikin ka ajiye masa, ba zai iya ba. To a yanzu misali a ƙasar Yarbawa da ƙasar Inyamurai, ba yaron da zai je makaranta ya dawo ba shi da sana'a. In ya dawo dole ko ta da ubansa ko ta abokin ubansa sai ya je ya iya. Su tuntuni yanzu da makanikanmu ba haka yake bane nan, duk Inyamurai da Yarbawa ne suke mana kanikanci, har vulcanizer ma dama dama yanzu vulcanizer duk mun zama 'yan gari. To harkar matasa, kamar yadda ke gani ko a nan da muke ta bayani akan matsalolin tsaro da muke fama da su, ai largely matasan ne muke magana da su. Me yake sa su? Na farko da akwai talauci wanda ya yi tsamari. Yaro ya tashi babansa ba shi da abinci, shi kuma bai san yadda zai je ya samu ba. Next tunani shine da ranar da baka da shi, inda dan kama mai baka bashi da shi, wani mai baka bashi da shi, wani naka bai da shi, ran nan da kai da barawo shawarar kuɗa.
To masu kallo da sauraro, ana tare da filin Ina Muka Dosa, inda muke tattaunawa akan matsaloli na matasa a wannan yammaci na Litinin, inda muka samu bakuncin wato namijin duniya, kuma muka ji wato a wasu abubuwa masu inganci da muhimmanci wanda kusan ko shakka babu in dai har za mu saka mai amfani da su, to ko tabbas babu za a samu kyakkyawan sauyi, sauyi kuma mai ma'ana. Za mu je hutu rabin lokaci, insha Allah in muka dawo za mu dora.
Mai talla shi ke da riba, wannan haka yake.
Ina 'yan kasuwa manya da ƙanana, ga dama ta samu.
Ku aika saƙonku nisan duniya, a ganku, a ji ku, a zuwa a sai kayanku.
Duka a farashi daidai da aljihunku.
A Muhasa TV da rediyo an sauƙaƙa harkokin talla fiye da duk yadda kuke tunani.
Kai dai taho.
Garzayo.
Hanzarto ka ci albarkacin garaɓasar da aka samar ta saka talla.
A tashoshin Muhasa TV da rediyo. Muna nan a Muhasa House.
Gida mai lamba 19 kan titin Guda Abdullahi, Farm Center, Kano.
Ko kuma ku kira waɗannan lambobin 09041933734.
Ko kuma 08095222500. Ku dai ku riƙe taken mai talla shi ke da riba.
Ko shakka babu mai tallafa shi ke da riba, shi yasa wannan gidan rediyo da talabijin mai tarin albarka na Muhasa da Hausa muke magana, muke tallata hajojinmu, domin kamar yadda na sha faɗa muku a kullum, ba mu da na biyu a wajen ingantattun kayan aiki na zamani na gani na faɗa, wanda ko shakka babu idan aka gayyace mu aka kawo mana tallace-tallacen mu, za ku ga cewar an samu gwaggwaɓar riba. Kuma mu ma kanmu muna daɗa tallata wannan gida namu ga kamfanoni, gwamnatoci, wato 'yan kasuwa masu saye da ɗaiɗai da ɗaiɗai, hatta sanarwa ta ɗaurin aure ko biki, a shirye muke da mu je mu ɗauko mu kuma tallata muku hajar ku kuma a ga gwaggwaɓar riba. Rediyon mu har kullum muna nan akan mita 92.3 zangon FM, talabijin muna nan akan manhaja ko na'ura ta Star Times a gurbi na 170, sai kuma shafukan mu na sada zumunta suna nan har kullum a muhasatvr.ng. Muna fatan za a ci gaba da wato mu'amalantar mu domin a ga kyakkyawan sakamako. Malam Hamisu, da na yi baka lokaci na ce kai magana, kace ai lokacin rabin lokaci ya kusa. Domin ji yanzu ina so kai mana duba ne na tsanaki akan yadda wato rayuwar matasan ƙasar nan za ta kasance a ɗan gaba kaɗan.
Hajiya, ita rayuwa ta matasa aba ce da ta dogara da irin koyarwa da horo da ake musu.
Tsarin ilimi muke amfani da shi kusan na shekara 100 wanda ya riga ya sane tasirinsu ba shi da yawa. Kuma mun kasa gyarawa. Na farko, hukuma ta kasa samar da isassun kuɗi da kayan aiki yadda makarantu za su yi tasiri akan matasa. Bari in baki misali. Yanzu ki duba yadda ake karatu kamar irin na ƙasashen da suka ci gaba. Kin ga tun yara suna ƙanƙanana ake gabatar da su ga irin sana'o'in da ake sare za su yi. Za ki ga maimakon a zauna ana ta musu surutu da baki ana waƙa, wajen karatun ma cike yake da kayayyakin aiki na kwaikwayo wanda yaro zai zo yana ganin kamar ma aikin yake yi da gaske. Saboda haka da ka zo ka yi masa magana abu daman ya gan shi ya saba da shi, nan da nan zai gane abin da kake zance. Za ka gane mai gyaran mota, za ka gane wanda yake aikin lantarki, ga wanda zai yi aikin jirgin ruwa, ga na jirgin sama. Kayayyakin aiki baja-baja waɗanda a nan manyan ma ba za su gansu ba. Shi yasa ni ce da ke karatun akwa ake yi, da baki kawai ake karatun, a zahiri ba a koya mutum komai ba. To ya taso da irin waɗannan tsare-tsaren, in ya fito ma kawai iyakaci ka zarce ka zama makareci, domin so kake ka riƙa nuna kai ka iya abu kuma baka iya ba. Ka gani? To waɗannan abubuwa idan gwamnati bata canja manufa ba akan yadda ta ɗauki harkar ilimi, to wallahi duk abin da za a zo da shi matasa ba za su canja ba. Saboda su fa matasan nan ba waɗansu suke kallo ba, mu suke kallo mu koya musu yadda duniya take. Ko daga gida za ki ga yaro kwaikwayon ubansa yake, kuma haka mata kwaikwayon iyayensu suke. Saboda haka idan baka ɗora su akan turba ta gari ba wadda take ta zahiri ta kuma zamani da aka zo, kamar yadda muke zancen wayoyin ne, kina gani da yawa waɗansu a ƙasashen Turai da sauran wuraren da aka ci gaba irin su China, 'yan sakandare su suke aikin waɗannan abubuwa. Za ki ga ƙananan yara matasa su suke wannan abun. Haka kuma an zo zancen irin media ɗin nan, su internet, su Facebook, su waye da gasu nan, da ka ɗora yara akan wannan abin yanzu za su zo su wuce ka fintinkau, saboda ƙwaƙwalwarsu tana ja kuma daidai take da digital ɗin, suna tafiya gar da gar. To saboda haka na farko dole sai hukuma ta canja, ta samar da yanayin karatu mai kyau. Na biyu, Hajiya, al'adunmu irin na shekara 100 ne dai muke tafiya da su har yanzu. Mutum zai haihu 'ya'ya 10, 20, ko cewa aka yi kai da kanka ka zauna ka koyar da su ba za ka iya ba. To waye zai koyar maka da su? Kuma kina gani kamar yadda shi uban tafiya yake magana, yaro ɗan shekara 3 an turo shi ya zo ya karatu. Ya za a yi yaro ɗan shekara 3 ya karatu? Ai uwarsa ita ce malaminsa, ubansa shine malaminsa. Kafin ka ce za ka kawo yara, mu mun sani tun a baya shekara 7 tukuna, sai ka kai 7 kafin a kaka firamare. To ya za a yi yanzu a ɗauko yaro ɗan shekara 3? Hukuma tana da laifi, dole a yi dokoki waɗanda za su hana wannan abun. Kuma abin takaicin shine ba wai makota ba, yaran nan yanzu duk kitara suke gani. Za ki ga wani daga Katsina, wani daga Niger, wani daga Niger, wani daga Kamaru, wani daga Borno. Haka fa ake tare, ba control.
Haka ne. To ban datse ka ba saboda yanayi na lokaci, kan mu shiga lokacin masu bugu waya su ba da tasu gudunmuwa da shawarwari. Bari in sake komawa kan wato uba na matasa. Mu ji, tunda yau mun samu mun yi babban kamu, ya kamata a ce dai ko dai ba mu kai shi can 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 mun matse shi ba da tambayoyi. Yawa, tunda ya riƙe hukumar da ke kula da fatauci ta ƙananan yara da kuma child labor exploitation duka gabaki ɗaya aka haɗa. Kuma na tabbatar a lokacin da ya riƙe wannan kuma ya ga abubuwa daban-daban na irin wato cin zarafi da gallazawa ƙananan yara, wanda har ya sa ma wato suke zama gurɓatattu. Ka tadda su in ka shiga kasuwar Sabon Gari, ƙananan yara an kawo su karatu, amma sun je sun bige da wanke-wanken kwano, ko suna siɗin kwano, ko suna jira, ko ana sa kiɗa suna wurga robar bararsu, suna rawa, suna break dancing, suna waye a nan. Ban san abin da zaka ce ba, me addabara ko ina mafita ko kuma ina muka dosa dangane da wannan al'amura?
To ni ce ake awwal kake tambaya. To gaskiya wato mu yi ta magana babu inda mafita ba shi da amfani.
Na shine.
Sharifai ya yi magana mai kyau. Na farko, duk abin da za a yi In gwamnati ba ta shiga ba, za a yi nasara ba.
Gaskiya.
Amma abin ciwo, mu gurɓatattun ma muke zaɓa a arewa. To ya za su gyara maka?
Subhanallah.
Wannan abin, saboda mutane ba su fahimta cewa akwai lokacin da Allah ya ji ƙarai Abubakar Gumi ce wai siyasa ta fi sallah.
Eh, ake
aka yi taimaciya. To yanzu na ce mutane inda Gumi na nan, ƙarshen ya ce tattalin arziki ya fi sallah, saboda ba ka da ilimi, ba ka da arziki.
Subhanallah.
Saboda Majalisar Ɗinkin Duniya ta riga ta faɗa, duk inda akwai jahilci akwai talauci, duk inda akwai talauci akwai jahilci, tare suke tafiya.
Tafiya, da intertwined.
To Amma kada kullum mu ringa duba gwamnatin tarayya kaɗai.
Gaskiya ne.
Dan yanzu da an yi magana ce Bola Tinubu, to ina gwamnan ka kai na garinku? Ai idan an raba 10,000, ai ƙarshen ta 5,000 yana jihar ku. Gwamnoninmu, ku fara ta kanku. Abin da nake so a yi, ku haɗa kanku gwamnonin arewa.
Arewa.
Ba wai ku sha shayi ba, ba wai ku ci alkaki ba, ba ku yi rawa ba. Akwai abin da ya shafe mu gaba ɗaya wanda kamar na faɗa, aka gyara ɗaya, in ɗaya ba gyara ba zai kyau ba. Misali kamar baran nan, dan ka hana bara a Kano, ai ba za ta yi ba.
Ba za ta yi.
Yanzu ka duba Mutanen da suke bara a Kano, duk yawanci ba 'yan Kano ba.
Katsina. Ba 'yan Kano ba.
Gwamnoni, ku haɗa kanku ku hana bara. Duk malamin da ya ce bai yadda ba, ya kawo ɗansa ya bara. Dan wallahi in ka duba su duka, ni ba ban na magana izala ko ɗariƙa ba ne, ni ba wanda nake wani musulmi ne. Idan za a tambaye su, 'yansu ba sa yin bara.
Sosai.
A hana bara, a ƙarfafa karatun addinin musulunci. Duk wanda ya makarantar islamiyya a mai ka je a je a dawo, wanda take son ta yi ta kwana, a kafa mata ka'idar ta kwana, a samu gun kwanciya da gun cin abinci. Wannan fa sai ya zama doka. Amma 'yan siyasa suna jin tsoro kar su yi a zaɓe, malamai su yi musu fatawa. Amma ya kamata ku gane fatawan malaman nan fa ba shi da amfani, saboda kullum za su yi fatawa ku yi abu ku kaza ba daidai ba ne. Ku rufe idon ku, ku yi wannan na farko, canji system. Ya kamata kuma mu gode wa gwamnatin tarayya, ta fara shigo da ilimi mai amfani da hannu na sana'a.
Na sana'o'i.
Gaskiya ko ya yake, ya kamata an buɗe technical NGO ɗin nan da yake da ita ta Shuwa Koyu. Mun taimaki yara arewa su sayi form saboda shiga wannan makaranta ta sana'a, saboda in ba sana'a fa dishin ne. Duk turancin da kai, kamar da Sharifai faɗa, kan ka ce kai professor ne na gyaran mota, mota ka ta kaya ce, ba za ka sake fulogi ba sai ka je gun jahili, magana banza ce.
Haka ne. Gaskiya.
Karatun ai ba na Allah ba ne balle ka same shi a lahira. Ha? Karatu ne na zamani wanda in ba zai san da problem ba shi da amfani. Saboda haka a gyara ilimi.
Mutane ƙwarai da gaske.
Kuma ilimin nan da in so mutane arewa su gyare, ku ƙyale a yi regional gwamnan ma, gwamnatin region region. Me laifin a yi karatu da Hausa? Ni ina tambaya. Dan Allah dan Annabi, yanzu akwai yara wanda ba sa jin turanci, kaga sun yi sola da kun hira da yara. Yara sun yi drum, ina ruwanmu da turanci? Turanci fa harshe ne.
Harshe ne.
Harshe ne ƙwarai da gaske.
Ina tunawa wata ran na taɓa yin aikin a ofishin jakadancin Najeriya a Jamus. Ai Jamus wanda aka kama wani ɗan Najeriya ya zo, aka kawo shi embassy, ya ce, "Oga, wannan mutanen ashe ba su da ilimi." Ce mai ce ba sa jin turanci. Ya ce ai kai ne ka ɗau turanci ilimi kaɗai, saboda Jamusawa ne su, ba ruwansu da ilimi. To Hausan nan in za mu yi, yaran nan suna da basira, amma koyan, wallahi na ga arewa muna da damuwa, yara da yawa ba sa iya gane turanci, amma suna da hazaƙa.
Ƙwarai, da basira.
Mu kuma abin da muke so ba turanci muke so ba, aiki muke so.
Muke so mu gani zahiri a ƙasa.
Dan Allah da Annabi ku gyara ilimi, a yi shi da Hausa. Muna primary school ma fa mu ba mu san turanci ba fa gaskiya, kuma gashi mun iya turanci.
Sai an je aji 5.
Yawwa, da Hausa ake komai.
Ake yi.
A
Komai.
Kamar rubutu ne ma da biro.
gwamnati kaga akwai aiki akan gwamnati. Iyaye, dan Allah da Annabi, iyaye a rage abin da ba za a kar ku ce na muku wa'azi, ni ba malami ba ne, amma in ka san ba za ka iya biyan kuɗin asibiti ba, in ka san ba za ka iya biyan kuɗin makaranta ba, in ka san ba ka da ɗakin da za ka ajiye Yara.
yaro.
Amma akwai yanzu a garin nan akwai mai mata huɗu, ɗaki uku, wata sai ta tafi gida ta dawo.
Ɗaki biyu ma akwai.
To Kaga wannan fa shi fa ba musulunci ba ne wannan gaskiya.
Ah, gaskiya.
Wannan ba musulunci, ni ba malami ne, amma na ce ba musulunci ba ne kuma na To ka gani.
Maguzanci ma ba zai ɗauki
To dan Allah da Annabi a yi shi daidai yadda za a iya kula, saboda in ka ɗauko yaro, ka haifi yaro da baka ganin sa da safe, baka san inda zai kwanta, baka san inda zai tashi ba, ka san yana hannun masifa.
Wallahi haka ake.
Gaskiya ne.
Kuma Allah sai ya tambaye ka, saboda ni na san akwai hadisi da aka ce ai kowane mutum mai kiwo ne za a tambaye shi abin da yake. Akwai kiwon da ya wuce abin da ka haifa? Ai babu.
Babu.
Saboda haka lalle lalle iyaye mu ba su wani ake. Kuma yara samari ku ne, in an ce yara samari ba wai jarirai ba ne ku. Kiran da zan muku, ai inda ba a yi a gida ba, in ba a yi muku ba, kuma ku da ku koto. Yanzu yaran kudu wallahi suna secondary school, suna university, in sun zo za su yi buga-bugan su su nemi kuɗi, amma yaran Bahaushe sai su tara a tabarma a zauna Daba.
Ana jiran iyaye su biya kuɗin makaranta.
Saboda me ba za ka kasance ka yi wani abu da hannunka ba da zai kawo kuɗi? Baba ma ya ganka ce, ai wallahi ka ai na tara kuɗin makaranta.
To.
Na je gona na yi wani abu, a'a, na yi gyaran waya, na yi wani abu.
Na yi makanikanci.
Kuma 'yan siyasa gaskiya da suna gyaran constitution, ba gyaran constitution ba a yi zaɓe a zaɓe, a gyara constitution guda ɗaukan 'yan daba. Ya kamata mu haramta A
Daba.
Harkar daba.
haramta ɗaukan daba. Duk yaron da ka ɗauka daba, kai ma ka tafi kotu.
Ya shine.
Yaro baka bashi ilimi ba, ka bashi ƙwaya.
To.
Kuma ku ne kuka ba su fa, kuma kun sani, kun san da haka.
Ka ba shi makami.
Saboda haka ya kamata mu yi doka, kuma ya kamata duk yara ku daina bin su, saboda in sun ba ku ƙwaya kun sha, ku tambaye su sun ba 'ya'yansu ƙwaya? In sun ce su raka ku kashe wani ku ɗau, sun ba 'ya'yansu? Ina ganin ya kamata na birki.
Yau kafin a taka maka birki, tun da lokaci ya taho, to insha Allah ai za mu so a yi making committal statement cewa za mu sake gayyato ka an mun zo wata harka, musamman ma akan harkar batun nan na almajiranci.
Insha Allah.
Duk da dai mun yi kusan sati wajen 3 ko 4 mun yi magana akai, har muka kawo wa ƙwararru waɗanda suka yi aiki akan wannan harka. A sake yi, tun da kai a matsayinka na wanda kai aiki da irin wannan mutane kuma kai mu'amala, dole za mu sake gayyato ka. Muna da wato rejoinder ake cewa ko akan wannan batu. Malam Awal, a gurguje kafin mu je, to gashi nan ma har sun fara kira.
Ai sun san lokacin.
Ko kayi afuwa mu ansa.
Ai sun san lokacin yayi.
To bari mu ansa. Malam Awal, zan dawo gare ka. Salamu alaikum. Ban ma faɗi lambar waya ba.
Salamu alaikum wa rahmatullah.
Da wa muke magana?
Hajiya Gambo, barkanku da wannan lokaci.
Barka ka dai.
Garkuwar Hassan Abdu mai blouse ke magana, Harisu Abdulrahman Dirma.
To muna sauraron ka.
To Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi.
Amina ya rabi.
Fashin baki da kuke mana. Allah ya ƙara ɗaukaka tashar Mahasa gaba ɗaya
Amin dan arzikin Annabi. Amina ya hayu.
Kuma a koda yaushe mun dai kamar yadda kuke ƙara wayar mana da kai kuma kuke faɗakar da mu. Sannan
To layin nashi ya yanke. To Malam Awal, a gurguje kafin wani kiran ya shigo, lamba tamu dai ita ce 09122223000, filin Muhasa. To gashi nan ya taho, bari mu ji. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Mahasa Rediyo da Hausa muke magana, ina muku fatan alkhairi da iyalanku baki ɗaya.
Insha Allah. To madalla, kairan mu ma gare ka.
Ina tare da Muhammad Al-Miskin.
To muna sauraron ka.
Ai, na ji daɗin wannan taro da aka yi, na ji daɗin wannan shiri da ake wallahi.
To alhamdulillah ala kulli halin.
Yawa, to wato kin gane ko, wato su matsalolin nan namu, ko muna so ko ba ma so, dole sai mun gaya wa kanmu gaskiya.
Gaskiya.
Abubuwan da zan faɗa suna da yawa, amma tun da na riga na san ba lokaci yanzu. Da farko dai ku fara tunani, masu ilimin mu zan aika sako su fara tunani.
To.
Kin ga dama na gaya muku a wancan shirin. Ya kamata a yi yadda karatun boko ya zo mana. To ba ajiye ajiya Hausawa da al'adar su za a yi ba, sai a rubuta kundin tsarin malam Bahaushe da al'adunsa da yadda yake zamantakewa aurensa a rubuta, sannan kuma a ci gaba da na boko. To yanzu abinmu da muka rubuta gaba ɗaya na Hausawa muka kai Turawa, za su yi amfani da shi? Ba za su yi amfani da shi ba. To aka mu muka yadda mu fa Allah ne ya halicce mu, ya samar da mu a nan arewacin Najeriya. To amma yanzu ta yaya constitution da su sai ka shekara 40 ma ka fara tunanin aure, wanda mu kuma ɗan shekara 40 yanzu a nan yana da jikoki. Sannan kuma duk wani loko da sako da za a je, wallahi sun canza tsarin zamantakewar aure a gidan Hausa da Fulani. Sannan wannan bari mu gaya muku tambayar matsalar Kano da ta samo matsala ne tun shekara 55. Bari tambaye ka ɓangaren wannan washe da suna na yana magana haɗe da ko ka san me ya faru yau shekara 46 a Gandun Sarki? Ka sani ko?
Muna sauraron ka.
Kuma abin da ya faru yau shekara shi ma kusan shekara 40 ma da biyar, ka san lokacin da aka buɗe ƙasar, to Kano ta samo matsalar su tun shekara 55. Kano ta samo matsala, abin da muka shuka shekara 55 shi muke girba yanzu. Abin da ake yanzu a Kano za a shuka, ana shuka shi yanzu, shi kuma ba zai fito ba saboda shekarun ba za su yawa ba. Shekara 30 za mu girba lokacin da masu tuka Daidaita Sahu da masu tabaya da masu shaye-shaye, lokacin da suka zama dattijai, su ne iyaye, su ne kakanni. To a lokacin kuma za mu girbe abin da muke ta fama da shi a nan yanzu. Sannan kuma magana ta ƙashin gaskiya, babu yadda za a yi, an riga an gama da mu.
Allah ya kiyaye.
Da yau kuma har yanzu kai ka san abin da na faɗa, ai Maganan Jigawa ka sani. Sannan kuma Halima Djimrao, Allah ya kara mata lafiya, ita ta san shaida yadda nake ta fama tun ba rediyo nake ta aika ga abubuwan faru a arewacin Najeriya, ga kuma hanyar da za a bi a maganin ta, amma kai mun kunnen uwar shegu.
Amin ya
Kin gani ko?
To a takaita saboda akwai mutane da yawa a kan layi, kana ta magana mai ma'ana kuma alhamdulillah mun muna godiya.
Amma abin ya yawa, kullum muna shuka taɗi matsala 90 ko muna shuka kirki guda 10, to ya kirki guda 10 zai tunkari matsala guda 90? Ku tashi lafiya.
To muna godiya. To Allah saka da alkhairi, mun gode ƙwarai da gaske. Gaskiya ya yi magana mai ma'ana, kuma shi sa dama muka ware muku lokaci guda domin kuma ku ba da taku gudunmawar. Ga wani kiran. Salamu alaikum. Wa alaiki salam wa rahmatullah. Dan daga murya.
Da Hausa muke magana.
Ba ma jin ki, dan daga murya.
Suna na Zainab da gurin gaskiya wannan matsala da kuke tattauna babban matsala ce, saboda ana ta fama da ita. Kuma ni a tunanina yadda za a gyara, manya masu sun ga jan idan ka ga wani yana ba daidai ba, ka ja shi jikinka ka nuna mai ba daidai yake ba. Shi ma gaba in ya ga wani yana ba daidai zai ce ni ma ai wane ne ja ne nuna min ba daidai nake, ni ma in gyara masa. Ni da ganin haka za a yi shi ne za a samu matsala.
To insha Allah muna godiya, wato mu haɗu mu gyara kenan. Daman ai baka kyamata mai laifi in kana son ya zama wato ya zama mutum na gari, in kaga yayi ba daidai ba to kirawo shi kai masa gyara sai ya ɗauka insha Allah. Salamu alaikum.
Alaikum salam rahmatullah. Barkan ku da rana.
Barka ka dai.
To jinjinan ban girma da fata alkhairi a gare ku, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya.
To muna godiya.
Kuna tare da sarauniyar Katsina mai mutum da almajira daga kawo.
To baiwar Gudurawa.
Mu kullum kira da ke ga wa'annan matasa namu masu matuƙar kima da daraja da martaba da albarka. Ba su san duk suna da wannan ba. Su daina biyewa wa'annan bayan Allah su rinka haɗa su da ƙwayoyi, ba su makamai. Tun da suke taɓa ganin su wa'annan mutanen sun ba 'ya'yansu ƙwaya. Kullum 'ya'yansu na ƙasan waje ne. Da asibitoci su gyara mana jiyan da shugabanni da ke zuwa su shimfiɗe a gadon asibiti a London. Suna jin fa uban makudan kuɗin dama shirin da aka ce suke biya a wannan asibiti. Don girma Allah, inda shugabannin nan namu suna da tunani, ga wannan kuɗaɗen ya ci na mutum uku kaɗai fa ya ci fa a ce fa sun siyo kayan aiki na zamani a can ma. Sun zo sun zuba mana asibitocinmu na nan. A siyo kayan aiki na zamani, a gyara makarantunmu na gwamnati. Don girman Allah, dan Allah, dan annabi, shugabanni ku sa tsoron Allah. Mutuwan Baba Buhari da ya ishi kowa aya da ishara da darasi. Ba a je ana zuba ƙasa wasu na kukan ƙarya ba. Ya kamata ne a ce yadda suka suna ganin kamar tsoron Allah ya shige su, to su gyara halayensu. Kasan mu a zo a gyara ta. Yadda aka yi ta walagigi da gawan shi, dan Allah dan annabi fa. Ya kamata a zo a gyara nan, nan zila a gyara nan, ko suya suya su manyan su gyara ma kansu. Su rinka zuwa su daina ɓannata mana da kuɗaɗe, ko kuɗin hawa jirgi ma kaɗai ya isa. Zuwa makarantun nan, dan Allah dan annabi, abu biyu na mu suka mana, na uku wuta. Wallahi mun sun gama mana komai. Wannan Ake samu ƴaƴanmu masu albarka, wallahi ba za a same su ba.
To muna godiya.
Kowa ya samu aikin yi. Masana'antu duk sun durƙushe.
To muna godiya, ɗan takaita ki ba ɗan wasu dama su ma.
Allah Ubangiji ya ƙara mana kwanciyar hankali da a ƙasar mu Najeriya.
Amin. To madalla.
Ya ƙara ɗaukaka mana ku, na gode, a tashi lafiya.
Madalla. To iyayen gidanki Haɗejawa da Gudurawa su ne a filin da Ina Muka Dosa yau, suna miki godiya da jinjina ta ban girma kamar yadda kika yi mana. To Malam Awul, zaka samu damar maganar nan kuwa? Salamu alaikum.
Yau sun kintsa.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ya salam, layin naka ko zaka kashe da Allah sai ka sake bugowa, baya yi, ba ma jin ka sosai yawa. Malam Awal.
To sai dai a ƙarshe.
Yawa, kuma ga lokaci, lokacin yana tafiya.
Ai kawai Hajiya, a ƙarshe an ba da shawarwari kamar yadda Okay, to shi
Ina jin gashi nan ya dawo. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hajiya, barkan ku da yamma, barkan ku da aiki.
Barka ka dai, muna godiya.
To mai magana Malam Basi mai kanti da garin Kunya.
To muna sauraron ka.
Ni abin da zan ce, kamar magana abin da baban Daidai ya faɗa, gaskiya fa laifin na hukuma ne.
Ya kamata hukuma ta tashi tsaye idan kamar yadda aka wa su makarantun kwana dokoki da sauransu, da su ma kamata yi su makarantun allo da na tsangaya. Ya kamata a yi musu wannan dokokin, ya zama na mu arewa nan muna da wata hukuma wadda za ta kusa da su, da kuma cewa duk yaron da zai kawo yaronsa almajiranci ya zama na kamar inda za a kai shi makarantar boko ta kwanan nan, to ya zama na mu a nan muna da irin kamar hukumomin nan da za su ringa bibiyar me yake faruwa, kuma a sa ido sosai akan abubuwan da suke tafiya, saboda abun ne ya tafi sarsakai. Yake ga har yanzu shi karatun Allah ne ba a ɗauke shi da muhimmanci ba. Sai dai kowa ya wanko yaronsa kawai ya kawo shi makaranta ya ajiye shi. Sai dai kawai in lokaci ya yi kawai wani ma ba zai taɓa zagayawa ba ya ga wata irin hali yaron da yake ciki.
Muna godiya ɗan mutanen Kunya, ana nuna mana lokaci ya kawo jiki.
Eh, ku fatan ƙarshe da fatan za ku sani da lafiya. Malam Basi ne kanti da garin Kunya.
To madalla, muna godiya. Kuma ɗan wato tuntuɓe aka ce daɗin gushi kafin mu sallama da ku, Malam Muhammad Baban Daidai ya yi tsumagiyar kan hanya, ya yi wato fyaɗe yaro, fyaɗe babba da kuma fyaɗe hukuma. Ba wai hukuma kaɗai ya ke magana a kanta ba ko yake kira a kanta. Jama'a masu kallon mu, kun ga yadda shirin mu ya kasance a wannan yammaci. Lokaci ya yi. A madadin mamallakin waɗannan tashoshi masu tarin albarka da shugabar gidan Hajiya Aishatu Sule da mataimakiyarta Hajiya Halima Jinro da matashi na matasa shi ma a matsayin layin mataimaki ya fito, da wato Malam Sharifai da muka gabatar da shirin tare da shi, da kuma wato Malam Muhammad Baban Daidai da ya amsa gayyatar mu ya zo ya ba da gudunmawa a wannan fili, da waɗanda suka ba da gudunmawarsu a ɓangaren talabijin, da kuma wato Malama Hauwa Abubakar Sadiq daga ɓangaren mu na rediyo. Ni Gambo Ahmad Mustapha nake cewa ma sake saduwa da ku in Allah ya kai mu ranar Laraba. A huta lafiya.
Mai talla shi.